Wa hasu minhu tafsirul Qur'an, sannan na karanci tafsirul Qur'an min awwal al-Fatiha, daga farkon Fatiha, ila akhiril Qur'ani, har zuwa ƙarshen Al-Qur'ani, miraran, ba sau ɗaya ba. Ashe ko nan magana shi Abdullahi da yake magana a ya karanci tafsiri ba sau ɗaya ba, ashe kada mu wadatu da don mun bi littafi so guda ga malami mu ce ya isa da gare mu. A'a, fahimta Allah na sa ta ga wanda baka zaton ya sata. Don haka mu yi ta ƙoƙarin takararin littafi da bincike ne, musamman Qur'ani da hadisi, don ba abu na wasa ba, don ba ƙaramin magana ta da wannan maganar Allah ce, sannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. To a nan sai mu yi ƙoƙarin koshi yawan takarari da karatun tafsiri ba ga mutum guda ba, sannan mu yi yawan takarari karatun hadisai ba ga mutum guda ba, domin samun ƙwarewa da fahimta. Allah fahimtar da mu. La arifu qadaraha, Shehu Abdullahi ce wadda ni kaina ban iya gano haƙiƙanin ko so ne na sauke Alƙur'anin nan gare. Wa hasu minhu ilmal hadis, kuma na karɓi ilmal hadisi gare dirayatan kal Iraqi, tamkar Alfiyatul Iraqi, wa riwayatan, sannan kuma na karɓi riwaya kal Bukhari, tankan Bukhari, ma marranan, abinda ya sami ƙwarewa ala gairiha, ma marrani ala gairiha, abinda ya ƙara min ƙwarewa bisa heda wasansu. Wa ba anna Sheikh Usman Fodiyo, tare da zaman Sheikh Usman, qad ahaza minhu Abdullahi ibn Fodiyo, huwa Abdullahi ibn Fodiyo ya karɓi, ya yi karatu gare. To kuma wa huwa zamiluhu fi ahzil ilm, Shehu Abdullahi ya zamo abokin karatu ga Shehu Usman. Kuma kaga nan duk dai wani abu na aka karantar da mu. Ashe malami don ya ɗauki ɗan makaranta ne ya kai shi makarantar da ya karatu ba haɗuwa ta ba, ko ya ɗauki ɗan makaranta ne ya ce taimu taimu zan karatu inda nika karatu, to mu tahi, don ya hamci ƙwarewa ta ba haɗuwa ta ba. Ko ya isko shi wurin yana karatu, to kai ya samu wata damuwa, ya ƙarfafa shi ga wannan abu, don ko Shehu Abdullahi da Shehu Usmanu ga da sun kai fi ahzil ilmi, ga riƙon ilmi. Qad sharaka, ya tarayya da shi fil ahz, wurin neman ilimi, fi ba al ga sashen su mallamai, ka Shehu Jibril Ibn Umar, kamar Malam Jibril Ibn Umar, wa ammihima, da kuma wan ubansu ko kanin ubansu, a Shehu Muhammad ibn Raji, Shehu Muhammad ibn Raji. Kamar zakar Abdullahi ibn Fode, kamar da Abdullahi ibn Fode ya ambata fi Tazyinul Waraqati, cikin Tazyinul Waraqati bi jam'i mali min al abyati, Tazyinul Waraqati bi jam'i mali min al abyati, shi as-sunan littafi. Faqala, sai Shehu Abdullahi ya ce, ta haraka kalbi, zuciyata sai ta motsa, la ziyarati shaykhina, zuwa ga ziyarar mallamin mu Jibril Ibn Umar, saniyan na biyu, ba da an zurnahu, bayan mun ziyarce shi a walan tun farko, qabla intiqalina, ga hin tashin mu, min balad na, daga garin mu wanda an kai sani Dagel, Dagel yanzu a cikin Gwadaba, ila biladi Zamfara, zuwa garuruwan Zamfara. Ina ruju'ihi, lokacin dawa ta min alhajji, daga hajji, saniyan na biyu, wa nahnu mu ma Sheikh Usman, muna tare da Sheikh Usman ta gamar Allah bi rahmati. Fatalaqaina, mun ka haɗu da shi fi na izin, lokacin nan, fi mauli'ihi, yana ga wuri ne wanda aka ambata Kode bilan milqafi. Dan shi Abdullahi, wannan Sheikh Abdullahi shi faɗi cikin Tazyinul Waraqati, yace bilan milqafi wa dalil malitain wala bisna, muka zamna ma'ahu, tare da shi, ayyamin, kwanuka. Sun marja Sheikh Usman, sannan Sheikh Usman da da'ila zuwa ga wuri, wato ita Dagel. Wata rakani, ya bar ni inda hugu ne, wala bisu, na zamna inda hugu ne shi, wato ya bar shi can wurin Malam Jibril, ya zamna wuri ne na shaharai, sai da ya samu wata 2. Wa qara'atu, ni karanci Alkawkab Sadi lisayi, can ya karanci Kawkab Sadi na usulul fiqhi na Imam Suyuti gare shi. Yace bayan wannan, mustami'an, ina mai sauraron kutuban littafai shatta daban-daban, inda hugu ne ya qara'u haddul lab, waɗanda 'yan makaranta karatu, yana karatu, amma kuma ya lizinci mallam, duk karatun da aka yi yana saurare. Sun marjatu, sannan ni da illa waɗanda zuwa ga wuri, ni ma da shi da sai ni da gida Dagel. Fa wajadtu Sheikh Usman, sai ni iska Sheikh Usman kharaja, ya hita ila Alhaji Muhammad ibn Raji, ya tambayi ina Modibbo, cewa da ɗan uwa ne Sheikh Usman. Sai aka ce a ya hita, yayi wurin Muhammad ibn Raji zuwa karatun Buhari. Ba hita ta irin waga ta cikin gari ya ce ka ta kawo wuri kaza ba, a ya tashi ya tafi can makaranta ta yi, ko ya gari ne ya tafi can ya lizimce shi don ya karanci Buhari, li qira'atul Buhari, don karatun Buhari. Shi Shehu Abdullahi ce wata bai tuhu, sai ni bi shi. Fa wajadtu, ko da ni zo ni isko shi, lan yabda alqira'ata, bai fara karatun Buhari gaba. Fa dakhalna, muka shiga ba'an tarifi qira'atul Buhari, cikin karatun Buhari muka shiga da karatu. Ya qara'u, yana karatu, wa nahnu nasma, muna saurari. Shekarar sanata 1201, shekara ta 1201 min al-hijra.
Wallahu alam. To laqad kana Shehu Jibril limin Umar, Shehu Jibril Umar ya kasance mimma a hazal fiqh al maliki. Shi Shehu Jibril Umar ya yi ta'assuri wa ya tasirantu da mashaba ta malikiya, wato ma'ana ya tasirantu da littattafan da mutanen Imam Malik suka rubuta da fahimtar Imam Malik da almajirai ne suka rubuta. To bisa gare su ya kawo dalilai, ko bisa gare su ya kawo dalilai na ibada da abin da ya kama da waɗannan. Yace to dama ya tasirantu da su. Min shuyukhul malikiya, cikin malaman malikiya al-mugharaba, waɗanda suka hito daga Afirka, daga abin da yayi ya hito daga Andalus har abin da ya kawo wato Morocco da abin da ya yi nan yamma zuwa gare mu. Wa haza yanshuruhu baina bilad Sudan. To bayan ya shi Malam Jibril ya yi karatu ga malaman malikiya, sai kuma da ya tasirantu sai yo yamma ya ci gaba da watsa wannan wa abin nan fahimta ta malikiya. Wa ya qadi bihi fil ahkam shar'iyya, kuma in fatawa ce gare su ya kai, in hukunci na bisa gare su ya kai shi Mallam Jibril. Wa yabti bihi fatawa shar'iyya, yana hukunci akan su, sannan kuma yana hukunci, yana ko fatawa da wannan. Wa yadrusuhu lullabahu, kuma duk yana karantar da ɗalibai ne su. To wa minhu, akwai cikin su akwai Shehu Usman dan Fodio. Yace daga cikin wanda ya karanta su ga wannan masaba ta malikiya, to akwai Shehu Usman dan Fodio wa akuhu Abdullahi dan Fodio, dan uwa ne Abdullahi dan Fodio, wanda bisa ga akai ne muka wannan bayani. Yace qala Abdullahi ibn Fodio fi tarjamati, Abdullahi ibn Fodio ya ce a cikin bayani wannan tarjama ta yi, wa shuhuratihi fil ulama, da kuma ɗaukaka ta yi ga malamai sharqan wa garban, gabas da yamma, yani iguni an zikir shama'il. Yace ai ya za a wadatu daga ambaton ma ɗabi'unai. Yace daga cikin ahassu min hukutubu usulul fiqh, na karanci littafin usulul fiqh kal Iraqi, tamkar littafin al Iraqi, wal wa Kawkab Sadi, da Kawkab Sadi, wa Jam'ul Jawami, da Jam'ul Jawami, ma shuruha, tare da sharhansu.